Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.
Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a kuma daidai wannan lokaci zan gabatar da ɗan taƙaitaccen jawabi akan amfanin shuwaka ga lafiyar ɗan adam. Ita dai shuwaka wata tsiro ce wacce Allah ya yi mana arziki da ita tun daga kudancin Najeriya har izuwa arewaci da wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Kuma mafi yawa dai sanin da muka yi mata da Hausa ana kiranta da suna shuwaka.
Hey there.
Shuwaka wata tsiro ce wacce take da ɗaci a baki, amma kuma ɗacinta ba irin ɗacin maɗaci ba ne ba, domin ɗacinta kusan kamar ba shi da wata mummunar illa ga lafiyar ɗan adam.
Subscribe to my channel and also press this bell icon.
Asali ma ɗacin shuwaka yana magance wasu matsaloli waƴanda wani ɗacin daban ba ɗacin shuwaka ba yake haddasa da su. Ana sarrafa ta ta hanyoyi da dama kamar irin su miya, kamar su a dafa ta a yi kwaɗo da dai makamantan irin haka. Kuma ana dafa ta a yi amfani da ganyenta ko ruwanta kaɗai ga wajen magance wasu matsaloli da dama waƴanda suka shafi ɗan adam. Kaɗan daga cikin irin amfanunnukan da shuwaka take da shi a lafiya. Na farko, shuwaka tana magance matsalar ƙarancin bacci, musamman ga mutanen da shekarunsu ya ɗan yi yawa, sukan kasance bacci yana yi musu kaɗan. Ko ya mutum ya ɗan yi bacci, sai baccin ya ƙaurace daga idonsa, sai ya zamana cewa baya samun damar komawa in dai ya farka daga baccinsa na farko. To ana yin juice na shuwaka, mutum ya riƙa sha ko da duk bayan kwana 3 ne ya sha kofi ɗaya. In Allah ya so ya yarda za a rabu da matsalar ƙarancin bacci. Haka idan ya zamana cewa yaro wanda yake da matsalar rashin bacci, shi ma za a iya ba shi wannan, in Allah ya so ya yarda ana samun sauƙin hakan. Sannan abu na biyu, ana amfani da shuwaka wajen magance matsalar tsutsar ciki. Yanda ake sarrafa ta domin magance tsutsar ciki shi ne, ana yin garin ganyen shuwaka, garin ganyen shuwaka kafin a wanke. Kun san cewa mafi yawa idan za a yi amfani da shuwaka a miya ko a wani abu akan wanke ta. To kafin a wanke za a shanya ganyen ne ya bushe, sannan sai a daka shi a yi garinsa. Sai a riƙa sawa ɗan kaɗan, rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali, teaspoon, ana sawa a nono, mai fama da matsalar tsutsar ciki ya riƙa sha sau ɗaya a rana. In Allah ya yarda in aka kwana 3 cikakke ana sha, za a samu sauyi kuma za a samu sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan abu na uku, shi ainihin ganyen shuwaka ana amfani da shi wajen magance matsalar bahaya mai tauri. In mutum ya kasance, da yake mafi yawa bahaya mai tauri tana ta'allaƙa ne ga yanayin abin da mutum yake ci. In har ya kasance kana da yanayi na basir ko yaya, to yakan iya haddasa wa mutum irin wannan. To in dai ana sa ganyen shuwaka a cikin abinci ko kuma ana yin juice ɗinta, mutum ya riƙa shan rabin glass cup, irin ƙaramin kofin nan na gilas, to rabinsa kana gama cin abinci sai ka sha. In Allah ya so ya yarda, ba za ka riƙa bahaya mai tauri ba, basir zai yi sauƙin kama ka da yardar Allah. Sannan abu na huɗu, wato abu na huɗu shi ne matsalar rashin cin abinci. Da yawa mutane akwai wanda yana fama da matsalar basir wanda yake cushe ciki, sai komai daɗin abinci idan ya zo gabanka, kai cokali ɗaya, kai cokali biyu, sai ka ji gaba ɗaya ka ƙoshi, duk da cewa baka ci wani abincin ba, amma za ka ji ka ƙoshi. To ana amfani da shuwaka wajen magance wannan matsala insha Allahu. Sai abu na biyar, wato magance basir mai kumbura ciki. A taƙaice dai shuwaka tana magance matsaloli da yawa na basir, amma ban ce gaba ɗaya matsalolin basir tana iya kawar da su ba, amma tana magance kashi 60 cikin 100 na matsalolin da basir yake iya haddasawa a jikin ɗan adam. Sai kuma abu na shida, wato tana kashe ƙwayoyin cuta. Wato a taƙaice ita wato shuwaka tana da wasu sinadarai a tattare da ita, wato waɗanda ba za su bar ƙwayoyin cuta su jima a tattare da mutum ba. Don haka ma akan yi maganin ƙuraje da ita na fata, akan yi maganin makero, akan yi maganin wato cin ruwa da dai matsaloli, hatta ƙaiƙayin matse-matsi ana amfani da shuwaka wajen kawar da wannan matsalar. Yanda ake yin amfani da shi wajen magance ƙuraje da makero da shauransu, ruwan shuwaka ake samu, sai a riƙa dangwala da auduga, sai ana shafawa a gurin. In Allah ya yarda ƙurajen za su mutu. Haka kuma ana wanke banɗaki da shi wannan ruwan shuwaka. Banɗakin da ake tsoron kada ƙwayoyin cuta su zauna a ciki su riƙa kama mutum. To in Allah ya yarda in aka samu ruwan shuwaka aka wanke banɗakin, zai kashe duk wasu ƙwayoyin cuta da suke wannan guri. Sai kuma wato ana amfani da shuwaka wajen magance matsalar rashin haihuwa. Haka kuma shuwaka tana wanke hanta, sannan kuma tana daidaita matsaloli waɗanda suke da alaƙa da ƙoda. Kowa ya san cewa ƙoda wata babbar gaɓa ce a cikin jikin ɗan adam wacce take da matuƙar muhimmanci. Asali ma idan ƙodar mutum ta samu matsala, sai ka ga in dai ba an ɗauki wani mataki ƙwaƙƙwara ba, ko kuma in mutum ba yana da wani wadatar kuɗi ba, sai ka ga da wahala ya rayu. Ba komai yake kawo hakan ba illa ainihin wato tsantsar tasiri da ƙoda take da shi ga lafiyar ɗan adam. Don haka amfani da shuwaka yana daidaita aikin ƙoda ta riƙa yin aikinta yanda ya kamata. A taƙaice dai amfanunnukan da shuwaka take da su ga lafiyar ɗan adam suna da ɗimbin tarin yawa, ba iya waɗanda kawai na faɗa ba kenan. Sai dai me, yawan abubuwan ba zai yi, ƙarancin lokaci ba zai bar mu mu yi bayanin komai da komai ba, sai dai mu faɗi abin da ya sawwaƙa.
Subscribe to my channel And also press this bell icon.
Sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu, za mu ci gaba ko kuma mu ɗora a kan wasu bayanan. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.